Yadda kake gani yau kana karɓar bakuncin su ƙungiyar 'yan kasuwa na Chamber of Commerce na jihar Zamfara. Kuma wa'annan mutane da ke gani mutane ne wanda su kusan su ne ginshiƙi na wannan jiha. Da duk jihar da babu kasuwanci, wannan jiha ba da za ta ci gaba. To kuma a hakikanin gaskiya, wannan bayin Allah dukkaninsu, daga wanda ke da mutum 50 sai wanda ke da mutum 100 sai wanda ke da mutum 30 wanda suke ci ƙarƙashin su, kuma suna ba da gudunmuwarsu ta kasuwanci a wannan jiha, kuma muna alfahari da su. Kamar yadda kowa ya sani, akwai abubuwa da dama na ci gaban kasuwanci wa'anda an bayyana su, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. A kwanakin baya da suka wuce, mai daraja gwamna da tare da tawagar shi, tare da haddani, mun je babban bankin tarayya na Najeriya, wato Central Bank, kuma ya zauna da shugaban wannan banki, kuma ya nemo abubuwa wanda za a kawo wannan jiha saboda 'yan kasuwa su samu sassauci. A lokacin da aka yi wannan zama, mai daraja gwamna ya nuna ma shugaban bankin Najeriya damuwar shi na yadda kasuwanci ke taɓarɓarewa a Najeriya baki ɗaya, sannan kuma a jihar shi. Kuma wannan lokaci shi shugaban babban banki yake cewa da sauran gwamnoni za su nuna damuwarsu da kuma irin nemo ma mutane su irin haka, da abubuwa su yi sauƙi ga jihohin Najeriya. Saboda duk yadda kake da ciwo, in baka je ka nuna wa, babu yadda za a taimake ka, saboda wuri ne wanda kowa na zuwa ya nemi alfarma, amma sau da yawa ba a zuwa. To wannan zuwa da muka yi, mai daraja gwamna ya samo slot na tallafa ma 'yan ƙananan kasuwa da manya. A wannan lokaci an ba shi slot na naira 250,000 wanda za a taimaka ma 'yan ƙananan kasuwa, kuma ya umarce ni da na je na zauna da mai girma mataimakin gwamna mu ba da slot guda 3,000 ga 'yan kasuwa ƙanana na wannan jiha. Kuma alhamdulillahi, a ƙarƙashin jagorancin Balan Bayis da su Hamsto aka ba da wa'annan slot, kuma aka raba su, kuma aka dawo mun da su, kuma muka aika su a babban bankin Najeriya, wacce alhamdulillah, insha Allahu, muna nan muna jiran a kowane lokaci wannan arziki da mai daraja gwamna ya kawo ya sauka. Bayan haka da aka ba da wannan slot ɗin, kuma ya umarce ni da cewa mu zo tun daga bakin ƙofar gidan shi abin da ya kai masallacin dalla-dalla, wanga hannu na tafiya da na dawowa, kowane hannu, duk masu ƙaramin ƙarfi wanda ke sana'a wannan wuri, mu je mu anshi sunayensu mu sa su cikin wannan list saboda su amfana. Kuma alhamdulillah muka yi haka, muka samu kusan mutum 800,000, kuma aka kai wa'annan sunaye suna cikin wa'anda insha Allah muke tunanin ba da daɗewa ba su amfana da wannan kuɗi. A lokacin da aka fara azumi, mai daraja gwamna ya kira ni ya tambaye ni me ake ciki game da wannan payment na 'yan kasuwa. Na ɗauki waya na buga, na haɗa shi da wannan mutane da ke wannan aiki na ba mu wannan kuɗi, suka tabbatar mashi da insha Allah cikin wannan watan za su fara saka mutum 4,000 za su biya su. Bayan haka akwai bashi da mun ka nemo mai manyan manyan 'yan kasuwa, wanda shi ma mai daraja gwamna da suka zauna da shugaban babban bankin Najeriya aka bashi slot na manyan kamfanona wanda za a iya kawowa don a tallafa musu don kasuwanci ya ci gaba. Wannan kuɗi ya kai har naira biliyan 5. A wannan lokaci da aka bashi kuma ya umarce mu cewa mu tsaya mu duba mu ga wani tsari za a hitar wanda 'yan kasuwa za su amfana. Wannan tsari shi ya ce insha Allah duk lokacin da muka tara ku kamar irin wannan lokaci za a sanar da ku wannan tsari, kuma ku fitar da a hitar da hanyoyi wanda mutane za su amfana. Mai daraja gwamna ya umarne da cewa in ba ku wannan slot ɗin guda ɗaya, ku haɗa mutane wa'anda za su guranci wannan tallafi da za a nemo na naira biliyan 5, kuma shi zai zama muku guarantor, dan dama ba shi ba a ba da shi sai da guarantor. To kuma ya alƙawarin zai zama muku guarantor wanda in komi ya faru shi an ka sani. Ko kuma ƙoƙarin da za ku yi na 'yan jiha kuma masu ci gaban wannan jiha shine idan an samu wannan kuɗi a bi da shi ta hanyar da aka ce shine kasuwanci, ba don kuma don gobe in mun koma a ƙara mana. So alhamdulillahi, ya ba da umarnin cewa ku kawo annan, za mu zauna da ku mu fitar da wannan tsari, sai mu ga mutum nawa ne za a bayar. In an ba da wannan naira biliyan 5 ɗin, sai ya zamanto an kakkasa kowa sun samu saboda wannan kasuwanci ya ci gaba. Sannan kwanakin baya akwai program still da aka kawo Amma akwai ɗan matsala da aka samu ta ɗaukewar network. Lokacin da aka zo verification sai ya zama to babu network. Sai suka ce to ba zai yiwu an ba da sunaye ba da account number mutane a biya kuɗi ba a yi verifying cewa shin mutanen da aka bayar na gaskiya ne, saboda komi banki za ta yi sai ta fitar da tsari. To kuma alhamdulillah da aka dawo da network, muka sanar da su an dawo da network, kuma suna nan sun fara verification din a hankali a hankali na NIRSAL, wanda shi ma bashi ne mutane za su amfana da shi daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 3. Da miliyan 10 ne, amma saboda yawa da aka yi na jihohi daban-daban sai suka dawo da shi naira miliyan 3. To kuma an zo wannan jiha an kai training, aka ɗauki mutane mutum kusan 2,000 da wani abu, aka yi submitting sunayensu, kuma suna nan sun fara verification a hankali. Insha Allah idan sun gama mutane za su amfana da wannan. Kamar yadda bayani ya gabata, kowa ya san insecurity ba Zamfara bane kaɗai. Insecurity abu ne da ya addabi jihohi da yawa. Sai dai kamar yadda kuka sani, wani lokaci akwai mutane da ake cewa ɓata gurbi. Idan matsala guda ta faru sai a ce 10 ce. To amma duk wanda ya sani, ya san abin da ke faruwa, ya tabbata cewa an samu tsaro fiye ga da. Sannan kuma kasuwanci ya farfaɗo, ya samu ɗaukaka fiye da da. To saboda haka, Your Excellency, wa'annan bayin Allah da kake gani, bayin Allah ne wa'anda suke tare da mu, kuma na zauna da su meeting ba ɗaya ba biyu ba. Duk zaman da zan yi da su suna nuna cewa ba su da wani tunani, ba su da wani buri illa su ga Allah ya dawo da kai 2023. Bisa ga haka, bayanukan da kuka yi, insha Allahu mai girma gwamna yana jin ku. Abin da ke yiwuwa zai yi, wanda kuma ba zai yi ba, ba za a samu yi ba. Amma insha Allahu, kamar abin da na faɗa muku na kasuwanci, program suna nan mun ci gaba da fitarwa wanda in Allah da 'yan kasuwa za su dara. Da haka nake ƙara kiran ku da a ci gaba da addu'a ma wannan jiha, a ci gaba da ba mai daraja gwamna goyon baya na ganin cewa kasuwanci ya ci gaba da zaman lafiya, saboda matsalar security matsala ce ta kowa da kowa, ba matsala ce ta mutum ɗaya ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana da 'yan kasuwa da baki ɗaya na jihar Zamfara suka zo da wakilci domin shan ruwa da kuma yi ma juna murnar ganin wannan wata mai alfarma, da kuma Allah ya ara mana lokaci ya ba mu rayuwa da muka gani. Sai mu gode ma Allah domin bara an sha ruwa nan tare da wasu, yau ba su nan. Gode ma Allah da ya muna wannan baiwa muka gani, ya ba mu rayuwa har wannan lokaci. Alhamdulillahi, yau ga 'yan kasuwa. Duk wani abu da ake yi a ƙasashe na duniya, to magana ce ta kasuwanci. Idan gari ya ci gaba, 'yan kasuwan ne suka ci gaba. Idan gari bai ci gaba, to 'yan kasuwan ne a baya, shi yasa gari ba zai ci gaba ba. Wanda kuka sani, ni kai na ɗan kasuwa ne, na san me ya ciwon kasuwa. Sannan kuma na san hanyoyin da ya kamata a ce an taimaka ma kasuwanci, amma ƙalubalen da ke gare mu shine rashin tsaro. Idan ga tsaro, to za a ga cewa kasuwanci ya haɓaka. Ko da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu mulki, kusan duk kasuwannin jihar Zamfara suna rufe, ba wanda ke ci. Amma cikin iyawan Allah, cikin ƙoƙarin da muke yi, muka samu muka buɗe kasuwanni. Kuma yawanci kasuwannin nan muka ci gaba da observing mu gani idan an samu tsaro. Inda muka ga da matsala sai mu rufe kasuwa, sai an samu tsaro, don ba za a yiwu ba 'yan kasuwa suna cewa ana halakar da su, ana sace su, ana kwashe dukiyoyinsu. Shi yasa gwamnati lokaci zuwa lokaci muna ɗaukar matakin da muka ga ya dace. Nan baya-baya na sa an rufe kasuwar daji saboda ana kashe mutane a wajen wanda ba su je su gani ba. Wasu ɓata gari sai su ce da sunan sa kai su kashe mutane don su tada harwatsi, mutane su rasa dukiyoyinsu. To shi yasa inda muka samu irin wannan matsala ta rashin tsaro sai mu rufe kasuwa.
Don ya fi alheri da a ce 'yan kasuwa suna taya suna asara ta dukiyoyinsu da rayukansu. Wanda ma kai ƙarshe dole sai 'yan gari da zagaye sun saka hannu na cewa ba za a koma taɓa kowa a kasuwa ba. Kuma bayan na ba da wannan umarni, shekaran jiya shugaban ma'aikata na fadar gwamnati suka ce sun yi mitin da 'yan kasuwa da shugabanni na wannan yanki, kuma sun ba su tabbacin haka ba za ta kuma faruwa. Nan take na ce a je a buɗe kasuwa. Idan shugaba bai ɗaukan mataki irin wannan na gaugawa, to shi ka sa sai a yi ta ɓarna har a kai ta ba a iya gyaran ta. Amma idan aka fahimci cewa to ai wani abu mu babu wani sassauci, za mu ɗau mataki nan take ba tare ma da mun sanar da kowa ba. To dole kowa ya shiga taitayi. Yau ba abin farin ciki na irin in ga Zamfara ta fi kowace jiha a faɗin Najeriya. Idan ina son haka ta faru, to sai mun tabbatar da kasuwanci ya bunƙasa a cikin jihar Zamfara. Na yi wani abu wanda ba kowa san cewa wannan abu alheri ba ne. Lokacin da ana maganar maulidi, ni nace a ba mu maulidi mu yi domin mu tabbatar ma duniya cewa akwai tsaro a jihar Zamfara. Sannan na yi ne domin kuma al'umma su amfana, domin ɗimbin al'ummar da suka zo, to duk abin da za su kashe, yawa kwanakin da za su yi, 'yan Zamfara ne za su amfana. Wanda yake alhamdulillahi kusan kwana 5 ko sati guda da mutane na fara zuwa jihar Zamfara, da index da muka samu, an samu ci gaba, an samu alheri sosai ta hanyar kasuwanci. Baƙi sun zo daga ko'ina, alheri ya sauka, 'yan kasuwa sun samu ciniki, masu ƙananan sana'o'i ma sun samu ciniki. Wanda yake wannan ya yi nuni cewa Zamfara akwai tsaro, illa akwai shaiɗannu da ke hura rashin tsaro a jihar Zamfara. Domin idan yau za a ce mun tara wajen mutum miliyan 3 a cikin jiha, an kai kusan sati guda ana wannan hidima ba tare da an ɗauki kowa ba, ba tare da ko kazar wani an sace ba, balle ɗan adam. Kai hatta haɗari Allah ya tsare, ko haɗarin mota ba mu samu labarin inda an kai shi. Saboda haka wannan ba duk shugaba ke iya fahimtar irin wannan ba, sai in Allah ya baka wannan baiwa, kuma sai in kana da nazari kuma kana da ilimi na yadda za ka shawo kan matsalolin da ke addaba a al'ummarka. Lokacin da na ɗauko na kawo, mutane na mamaki. Amma ni na san cikin iyawa Allah za a yi a ƙare lafiya lau, ba abin da zai faru a jihar Zamfara, domin ina da bayanan da kowa bai da shi. Mu mun san matsalar tsaro saka ta ake yi, ba wai abu ne wanda akwai shi a ƙasa ba. Domin in abu ne wanda akwai shi a ƙasa, babu yadda za ka tunanin cewa a taso daga Katsina, daga Nijar, daga ina, daga Burtaniya, daga ko ina an zo, har daga Southern Sudan. Amma ban ji ko mutum ɗaya wanda aka yi rahoto an kama ko an ɗauke ko an kashe ko an yi wani abu ba. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara, sai mu ƙara nazari, mu yi tunani. Sannan mu ci gaba da addu'o'i na Allah ya tona ma waɗanda ba su son Zamfara ta zauna lafiya. Yau idan an samu zaman lafiya Zamfara, ku ne waɗanda za ku fi kowa jin daɗi. Domin ku ne kasuwancin ku zai haɓaka, ku ne za ku ƙara taimakon wasu al'umma su ma su zama 'yan kasuwa, su ma su samu arziki kamar yadda kuma kuke da arziki. To yau fata ta shine Zamfara kowa ya samu abun yi, Zamfara kowa ya samu arziki, domin jihar Zamfara ta fi kowace jiha. Wasu suna ganin cewa idan aka samu wannan nasarar, to za a ga cewa ƙila za mu kafa wata daula wadda har duniya ta ba za a manta da ita. Shi yasa duk wani abu da muka ɗauko, in mun ci nasara, sai an yi duk hanyar da za a bi an ɓata shi. In kun tuna, lokacin da na ɗauko sulhu, mun yi kusan wata 9 lahiya lau, ba abin da ke faruwa a Zamfara. Allah ya taimake mu ya shiga ciki. Amma daga baya aka yi ta cece kuce cewa don me za a sulhu da ɓarayi da 'yan ta'adda. Aka burge ma wasu kai, Na a zo ma a yi ta zanga-zanga na cewa a bar maganar sulhu. Aka taho waɗannan 'yan ta'addan da aka cewa muna ɗaure musu kai, sai aka bi su ana faɗa musu gwamnati yaudara su take yi, kada su yadda, gwamnati za ta zalunce su. Domin mi? Don su koma ruwa su ci gaba da sace-sace da kashe mutane da ɗaukar al'umma. Muka ga haka ba ta yi, aka haɗa kai har da wasu jami'an tsaron da ba san ciwon kansu ba, aka hura man wuta na dole sai na bar magana sulhu. Wanda Allah ya sani, ni na san dalilin da ya sa ni sulhu. Na san yin sulhun nan zai kawo ma jihar Zamfara zaman lafiya, zai kawo ma 'yan kasuwa ci gaba, zai kawo sauƙi na zirga-zirga a duk inda ake. Amma aka sa man wuta ta ko'ina da threat na ko'ina. Allah ya gani ya ta ni bari. Abu suka zo suka lalace. Ni ga abun nan ba zai yiwu in zura ido a matsayina na shugaba ba. Ana kashe al'umma, ana duk abun da aka dama. Ni yanke wayar sadarwa. Wanda ni a gwamna da farko da ɗau wannan mataki, amma kusan duk gwamnonin arewa sun suka yi shi. Wanda shi ya nuna muku ku Zamfara cewa al'umma da kuka yi addu'a na Allah ya kawo muku zaɓi na alheri. Allah da ya kawo ni ya san zan iya. Ya san ina da hikimomin da in na yi amfani da su, al'umma suka karɓe su da hannu biyu, al'umma suka karɓi abubuwan da nake yi, tsakaninsu da Allah, Allah zai kawo sauƙi. Lokacin da mun ka yanke sadarwa, bayan an kai ƙarshe, 'yan ta'adda sun wahala, sun gudu sun bar jihohin Zamfara, suka koma wasu jihohi. Shi ma aka sa wuta, har kotu aka yi amfani da 'yan Zamfara suka kai ni ƙara cewa na yi violating na human rights na al'umma da yanke wannan network. Aka kai ni kotu uku cewa ana so a hukuntar da ni domin na yanke wayoyi. Kun ga kenan matsalar tsaro daga nan gida ce su ke haddasa ta, ba a sa zauna. Aka samu manyan mutane a cikin jihar nan da kuma wajen jihar nan wanda su na sa hannu na aka yi ni kotu. Allah cikin ikon shi, da aka je kotu sai lauyanmu ya biɗi a mai kai da shari'a jihar Zamfara. Nan take lauyan da ya tai kotu ya ce to shi ai bai taɓa zuwa jihar Zamfara ba, don haka shi ba zai iya kama hanya zuwa jihar Zamfara. Sai alkali ce, "Baka taɓa zuwa Zamfara kuma ka taho kana wakiltar wasu na cewa kun kai ƙarar gwamna ya yi abun da tsare rayuwar al'umma shi." Nan take alkali ya ce ya waci da ƙara. Saboda haka ina son ku sani, matsalar tsaro jihar Zamfara, ku ne ya kamata ku tashi tsaye, duk matakin da aka ɗauka ku yi tsaye a kan shi. Domin an samu sauƙi, ku na samu sauƙi. Na ba ku ƙaramin misali na maulidi da aka yi, aka zauna lafiya lau, ba wanda ya samu. Na hita yawo cikin gari da daddare, duka shagunan da na sani babu kowa, ashe duk an koma can. Ku dibi daga cikin gari zuwa wurin nan ya kusa kilomita 9 ko 10. Amma duk 'yan kasuwar mu kowa koma can yana kasuwanci. 'Yan kasuwar mu akwai wanda an taɓa cikin ku? Babu. Saboda haka wannan abu ne wanda idan za mu yi amfani da hikimomin da Allah ya bamu, mu mun tabbatar da za a kawo matsala. Amma ku sani akwai waɗanda su ko duk yadda muke yi, to su wasu suka yi a ci gaba da rashin tsaron nan domin buƙatar su ta biya, in an zo wurin zaɓe su ce to shikenan babu tsaro, mi gwamnati ta yi maku? Shikenan. Ba su tunanin to idan babu tsaron nan an kashe al'umma, suwa za su zaɓen su in lokaci ya yi? Sun san ko da za a kai ga zaɓen ma kila babu masu zaɓen su. An kashe mutane, shi a sha'awar su. Na yi rantsuwa da Alƙur'ani, na yi challenge duk wani mai son Zamfara ya zo ya irin rantsuwar da ni, inda gaske ne bai da hannu cikin ta'addanci ko kuma bai jin daɗin abin da ke faruwa. Amma babu wanda ya yi. Amma ana zuwa a ce a zo a yi rabon kaya, a wa mutane ihu a koma. Jama'a Zamfara, ku ce duk wanda ke son ku ya yi rantsuwar da gwamna ya yi. Kuma na maimaita ni ce tun daga General Ali Gusau har ƙasa, in sun cika, In ba su da hannu, in ba su jin daɗin abin da ke faruwa, to su yi rantsuwar da muna da babban dalilin da muka yi wannan, kuma har gobe ina nan a kai ne tun daga Ali Gusau. In bai da hannu, bai jin daɗi, ba da shi aka yi ba har ƙasa, to so su zo su rantsuwa. To duk wanda bai zo yi wannan rantsuwar ba, ina son duk wani ɗan Zamfara, in wannan mutumin ya shigo, to bai kamata ma ku bar shi shigo jihar Zamfara ba, domin ya nuna kenan yana cikin wagga lalura. Allah ya sani, kamar da kuka ce, ba ni da buƙatar komi. Yau in nufin gwamnan Zamfara, alhamdulillah, gwamnan Bello Matawalle ya yi gwamna, na shiga tarihi. Za ka buƙata ta lokaci na a samu tsaro kuma a samu abin da ba a samu. In bar legacy da babu wanda ya bashi. Shi ya sa ni wannan rantsuwa, saboda na san waɗanda ke yi, kuma mun san da cewa ba za su bari Zamfara ta zauna lafiya. An yi lokaci na faɗa cewa ina zama gwamna, ni nisa aka kama 'yan Chinese masu mining a cikin jiha. Inda aka kamo su, kowa aka in za a baka biliyan 1000 baka zuwa wurin, amma suna wurin suna mining, ba a taɓa ɗaukar mutum ɗaya ba. Shekarar su nawa suna wurin nan? Shekarar su kusan 7 suna mining, ba a taɓa ɗaukar ɗaya ko an kashe wani ba. Amma in ka isa a baka naira biliyan 1000 ka wurin, wallahi ba ka isa. Da ni kamo su, wannan shi an mafarin ainihin faɗana da wasu manya a cikin jihar Zamfara. Ni ko na san dalilin da yasa ni kamo su, saboda ana amfani da su ana kawo rashin tsaro a jihar Zamfara. Na yi ciyaman na tsaro na majalisar dokoki ta tarayya ta Najeriya. Duk wani abu na mutum, in dai ɗan Najeriya ne, ba Zamfara ɗaya ba, ko ina, ina da bayani ne, ina da sirrin shi. Saboda Allah ban gwamna, Allah yana da dalili. Ba mun kamo su muka tsare su, tsohon mataimaki na anshe su beli, har yanzu muna da record, tunda sun ka bar ƙasa ga yanzu wasu dawo ba. Saboda haka, jihar Zamfara, ku tashi tsaye. Wallahi tallahi mutanenmu ne ke hura rashin tsaro. Saboda haka duk wani abu da wani zai zo ya faɗa muku, wata rana ko bayan babu mu za ku ji labarin abin da ke faruwa, kuma Allah zai tona asiri. Saboda haka 'yan kasuwa, matsalar tsaro ta ku ce. Na sha faɗa ma al'umma cewa dole mu sai mun zama jami'an tsaro na kanmu. Idan ba mu zama jami'an tsaro na kanmu ba, to mun shiga uku. Yau a Jere, Kaduna State, mutanen gari da kansu suka kama bandit wajen su 17 da kansu. Wani daga cikin mutanen da ake amfani da su as informer ya ga cewa ana kashe al'ummarsu, don me za a yi amfani da shi? Da za su shigo, shi ya faɗa ma sauran mutane cewa to su wane su wane za su shigo, don haka a yi masu kwanton ɓauna. Da kanshi shi informer da bandit ka amfani da su. Saboda haka informers ɗin su an matsalar mu, kuma suna cikin, suna tare da mu. Yau ko gidanka za ka shiga ka kula, idan ka ga mutum ya koma gehe yana waya ya baka baya, ka tuhume shi, informer. Yana ba da bayani ne na lokacin da ka shiga gida, yana ba da bayani ne na lokacin da ka dawo gida. Saboda haka ku rinƙa kula, ku zama jami'an tsaro na kanku. Idan kun sani, idan yau bandit zai iya ba da 10,000 ko 20,000 ya samu informer da zai ba shi labarin wani mai kuɗi na zuwa, don mi kai da Allah ya ma riga ba ka iya samun informers ɗin za su faɗa muku cewa da wane da wane da wane informers ne? Idan kun yi wannan, Allah ya sa muka hitar da informers daga cikinmu, to mun rage lalura. Dan ba ka tunanin cewa mutumin da a can mun haye wai ya shigo Gusau ko Damɓa ko Kwatarkwashi ya zo ya ɗauki wani, bai yiwuwa wallahi. Sai da ɗan mutumin Damɓa ko Kwatarkwashi ko cikin garin Gusau. Saboda haka idan muka ɗauki cewa mu kamar jami'an tsaro ne, muna kula, mu nuna ma 'ya'yanmu su ma su zama jami'an tsaro, to za ku ga wannan matsalar in Allah da mun samu sauƙin ta. Saboda haka A matsayina na memba a cikin ku, na je na ga shugaban bankin Najeriya kamar yadda kwamishina ya faɗa, kuma mun kai ƙarshe mun ba ku slot ɗaya na waɗannan kuɗi. Sannan yanzu haka muna working mu ga da cewa waɗanda ke da hannun jari a masaka, gwamnati na magana da su, ni za mu saka kuɗi mu tada ta in sun yarda. Sannan za mu sa kwamiti game da buƙatar da kuka nema ƙarƙashin jagorancin kwamishina. Akwai zuwan mu da muka yi har sau biyu a Turkey. Akwai 'yan kasuwar da muka haɗu da su, wasu suna son riɗi, wasu suna son zoɓo, wasu suna son wake, wasu duka su ya sani maganganun da muka yi da su. To za mu ɗauki kamar maza uku, mata biyu, sai a ce da shi kwamishina, ku je ku gani dami dami kuke iya ba su, dami dami za ku zo ku uwa ku, don kar ka ce ka ce a ni mai ne kai, don haka iyaka ta wajen mai, ko harka atamfa ne kai iyaka ta wajen atamfa, ko harka abinci kai a'a, abu ne na kasuwanci, na jari, na samun alheri. Misali, idan yau mutanen Turkey suka ce suna son ƙila kwantena 20 ta riɗi, sai a zo a ce to, mai bulawus nawa kaka iya badawa? Sai a ce Alhaji mai kanwa, me kake iya badawa? Mai aya ma ya ba harka haci. Da kuma sauran 'yan kasuwa, sai ku haɗu duka. Sai Yahaya mai mai, ka ba harkar mai, ga wani kasuwanci ya zo. Sai a haɗa, a je gwamnati ta yi duk takardun da ya dace ta bada. Ku yi wannan kasuwancin a kai da riɗin da waken da suke so da duk abin da suke so. Idan kuka yi wannan, tunda kamar contract za su bada, za su ce kila shekara guda muna son duk wata ku ba mu kwantena 20 ko 30 ko 100 ta kaza. To idan aka to wagga ƙungiyar taku duka sai ku haɗu. Ku ga yadda za ku yi, inda gwamnati za ta shigo ta taimake ku ta shigo. Domin gaskiya Turkey ta buɗe kasuwanci kala daban-daban. Idan muka ce mu tsaya ga kasuwancin mu kawai na gida, to ba za mu samu abin da muke so. Amma irin wannan kasuwancin na duniya shine kasuwanci. Domin a da in kun lura, duk irin su manyan mu da yanzu sun tsufa, irin su ɗan Hausa, irin kasuwancin da suke yi da ke. Suna hulɗa da Ingila da sauran ƙasashe na harkar motoci da sauransu. Kuma yanzu sai ku canza pattern ɗin kasuwancin, sai ku yi wanda duniya ta yarda da shi. Akwai abubuwa da ake so da yawa wanda kasuwancin da kuke yi, kila in kana sayan tanki na mai guda 10 ga wata, to sai ka ga kila rabin kuɗin tankin nan in ka sa su ga wani kasuwanci, sai ka samu ribar kila tanki 100 da kake bada ga wata. Saboda haka ina son wannan kai kwamishina, su wannan bara ɗin, sai ku yi team ka jagorance su, sai ku tafi, gwamnati za ta biya zuwan ku da dawo. Sannan mun yi magana da su, su za su ma biya kuɗin hotel na inda za su zuwa. Sai ku je ku ga wani kasuwanci Zamfara ke iya yi. Idan muka yi haka, ina tunanin za mu canza launi na kasuwancin. Ya kasance 'yan kasuwanmu kuna iya zuwa ko'ina, kuna iya kawo komi, kuna iya ɗauka komi ku kai wata ƙasa. To idan muka yi wannan, aka fahimci cewa to a yanzu kasuwancin kuma ya koma international, to shi zai sa ku ga cewa su kansu bankin na ƙasa za su ba ku duk abin da kuke so. Sannan za a canza muku dala da farashi na gwamnati yadda ya dace. Sannan kuma su sauran ƙasashen duniyar za ku samu connection na ƙila abin da kuka je nema ba shi za a ce ku kawo ba, sai ku ga wani abu wanda za a ce ku kawo domin a samu ci gaba. Su ko mata masu ƙananan kasuwanci, su ma in sun ɗan zuba jarin su, sai ka ga irin kyauta da kawo su ƙarufa na gadaje da sauransu, daga ai gadajen ma ba su yi, ko kuma inda ta kawo su Turkey ɗin yanzu za a ga da China da Dubai duka daga Turkey suka ɗauka gadaje na ƙwarai, da furnitures da kayan kicin duka daga Turkey ake su, da bedsheet. So irin an da mata guda biyu, Za su iya tafiya da niyyar kasuwanci kaza, amma sai kwakwalwarsu ta canza ta ba su kasuwancin da sun kaga cewa ya hici a nan Najeriya. Sau haka ina tabbatar muku cewa gwamnati za ta iya ba da kowace irin gudunmuwa domin 'yan kasuwanmu su haɓaka, Zamfara ta samu arziki, Zamfara ta shiga cikin ƙasashen da ake tinƙaho da su a Najeriya. Ina godiya ƙwarai da gudunmuwar da kuke badawa. Sannan shi kwamishina, kamar da kuka faɗi, yana da ƙoƙari. Shi ya sa ni bashi a wajen nan don na san iya ƙoƙarin da yake yi da kuma ababen da yake zaƙalowa wanda yake son ku amfana. Ina tabbatar muku daga nan zuwa wata 3, to 'yan kasuwar jihar Zamfara za ku san da cewa gwamnati na yi da ku, kuma za ku san da cewa mun yi shiri na taimakon ku domin ababen da muka samu daga Central Bank, in Allah da ba zan yi bayani ba sai sun zo tukuna, su za ku zo ku yi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi gwada mana baɗi mu dawo nan kowa na murna. Kila ga lokacin Alhaji Yahaya Mai Mai ya yi ƙibar duci kwamishinan local government. Duk da ɗana ne, na san da ba da za a iya yi ƙiba, iyaka ce haka ne. Ina godiya ƙwarai wannan karamcin da kuka yi muna. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi kai kowa gida.